Al'azimu, mai girma. Wannan amfanin shi yana ɗaya daga cikin sunayen Allah na uku, Al'alimu, wadda girmamawa da ɗaukaka da ci gaba. Idan kana yawan karanta ta, insha Allah za a samu, aka lazumce karanta ta, to za a samu wannan ci gaban insha Allah. Al-Gafuru, mai gafara. Ana karanta ta ya Gafuru, ya Gafuru don samun sassauci ciwon kai da wasu cututtuka gaba ɗaya da kuma rahama ma na Ubangiji. Al-Shakuru, mai godiya. Ana karanta Al-Shakuru kafa 41 a ruwa ko a rubuta ta, ana wanke fuska da shi saboda dan fushi ko ɓacin rai ko damu. Akwai da za ga aljanu sun shafe shi, fushi kowane lokaci, ko mata da miji, gashi tana son mijin amma kuma fushi kullum tana jin haushin shi, ko kuma shi yana jin haushin ta. Tana karanta Shakuru Shakuru, tana tofa ruwa tana wanke fuskanta. In Allah so da Allah zai cika haske a zuciyanta, za ta riƙa tuna alkhairi ba sharri ba kowane lokaci. Sai kuma sunan Allah na 36 shine Al-Aliyu, maɗaukaki. Al-Aliyu, maɗaukaki. Ana karanta shi ne game da masu yawan tafiye-tafiye, 'yan kasuwanmu da kuma masu tafiye-tafiye. Za ka riƙa karanta ya Aliyu, ya Aliyu ba adadi, to Allah zai kare ka daga dukkan abin hawa, a mashin ne, jirgi ne, mota ne, keke ne, a kafa ne. Insha Allah Allah zai kare ka daga dukkan abin sharri na ƙarfe din Allah da yadda aka hau lafiya za a sauka lafiya insha Allah. Ya Aliyu, ya Aliyu, ana yawan ta karanta ta insha.